Da sake ziyartar wannan channel namu mai albarka, inda muke kawo muku wasu kalmomi daga cikin Turanci tare da kuma ma'anoninsu cikin yarenmu na Hausa. A yau, kamar yadda muka saba, mun ƙara kawo muku wasu daga cikin synonyms, wato kalmomi guda biyu masu ba da ma'ana iri ɗaya ko kuma kusan iri ɗaya. Kamar yadda za ku gani, ga jerin kalmomi nan guda 10 a ƙarƙashin word, ga kuma guda 10 a ƙarƙashin synonym, ga kuma guda 10 a ƙarƙashin fassara. Kalmar mu ta farko, kamar yadda kuke gani, ita ce trust. Kalmar trust tana nufin gaskatawa ko kuma yarda. Misali, sai ka ce, "I trust him", na yarda da shi ko kuma na gaskata shi. Ko kuma ka ce, "I believe him", na yarda da shi ko kuma na gaskata shi, duk ma'anar ɗaya ne, wato gaskatawa kenan yake nufi, kamar yadda za ku gani a ƙarƙashin fassara na rubuta gaskata. Kalma ta biyu ita ce write, wato write yana bayar da ma'anar rubuta, ko kuma record. Record ita ma tana bayar da ma'anar rubuta. Misali, sai ka ce, "Please write these numbers to me", yi haƙuri ka rubuta min waɗannan nambobin. Ko kuma ka ce, "Please record these numbers to me", yi haƙuri ka rubuta min waɗannan nambobin. Duk dai da record da write yana nufin rubutu ne, sai dai aka zo siyaƙin grammar, English grammar, kowace da mazauninta. Sai kalma ta gaba ita ce writer, wato marubuci. Ko ka ce writer ko kuma ka ce author, wato duka yana bayar da ma'anan marubuci. The writer of this book is Wole Soyinka. Marubucin wannan takardar shine Wole Soyinka. Ko kuma ka ce author. The author of this book is Wole Soyinka. Marubucin wannan takardar ko kuma littafin shine Wole Soyinka. Kar ka ce auto, ka ce author. In ka ce auto ya zama auto, auto kenan, amma author shine wato marubuci kenan. Kalma ta huɗu ita ce wrong, wato abin da ba daidai ba. Abin da ba daidai ba. Is this? Wannan wani irin aiki ne wanda ba daidai ba? Ko kuma incorrect, wato shi ma dai yana nufin ba daidai ba. What incorrect job is this? Wannan wani irin aiki ne wanda ba daidai ba? So kalma ta gaba ta biyar ita ce rest, wato yana nufin hutu, ko kuma relax, shi ma dai yana nufin hutu. I need to rest, ina buƙatar hutu ko kuma ina buƙatar in huta. Ko kuma I need to relax, ina buƙatar in huta ko kuma ina buƙatar hutu. Kamar yadda za ku gani a rashin fassara, shi ma na rubuta hutu. Sai kalma ta gaba ita ce rich, wato kalmar rich tana nufin mai kuɗi ko kuma mawadaci. Sai kuma wealthy. Wealthy ma yana nufin mawadaci. Sai misali ka ce, "My friend is rich man", abokina mai kuɗi ne ko kuma mawadaci ne. Ko kuma ka ce, "My friend is wealthy man", abokina mawadaci ne. Kamar yadda za ku gani a ƙarƙashin fassara na rubuta mawadaci. Kalma ta bakwai ta gaba ita ce sad, wato fushi ko kuma kunci ko kuma rashin farin ciki, ko kuma unhappy. Unhappy ita ma tana bayar da ma'anar sad ne. Today I am sad, yau ina cikin rashin farin ciki ko kuma ina cikin kunci. Sannan kalmar da za ta bada ma'ana irin ta shi ma ita ce unhappy. Today I am unhappy, yau ina cikin rashin farin ciki, wato bana cikin jin daɗi kenan yau. Sai kalma ta takwas ita ce scared, wato tsoro, ko kuma ka ce afraid, shi ma yana bayar da ma'anan tsoro ne. Do not be scared, my friend, kada ka tsorata abokina, ko kuma do not be afraid, my friend, kada ka ji tsoro abokina. Duk dai kalmomin biyun suna bayar da ma'anan tsoro ne. Kalma ta gaba ita ce ask, wato tambaya. Sannan kuma kalmar da take bayar da ma'ana iri ɗaya da ita ita ce inquire, wato shi ma tambaya ne ko kuma nema. Za ka iya cewa, "Please, can I ask something?" Please, zan iya tambayan wani abu ko kuma zan iya neman wani abu? Sannan kuma inquire shi ma gashi nan, "Please, can I inquire something?" Please, zan iya tambayan wani abu, ko kuma please, zan iya neman wani abu? To shine dai duka kalmomin ma'anansu biyu, ma'anansu yana bayar da tambaya ko kuma nema.
Kalma ta ƙarshe ita ce sick, wato rashin lafiya, ko kuma ka ce ill, shi ma dai yana bayar da ma'anan rashin lafiya. My brother is sick. Ɗan uwana ba shi da lafiya, ko kuma ka ce my brother is ill. Ɗan uwana ba shi da lafiya, wato sick da ill suna bayar da ma'ana na rashin lafiya ne. A nan muka kawo ƙarshen darasinmu na yau, sai kuma ku kasance tare da mu a cikin darasukanmu na gaba wanda za mu ci gaba da kawo muku. Sannan muna roƙonku da ku danna subscribe, sannan kuma ku danna ƙararrawar sanarwa domin samun sababbin shirye-shiryenmu da zarar mun ɗauka. Mun gode da ziyartar Suggested TV.